Sama. A wannan wuri za mu yi katafariyar gadar ƙasa kuma a saboda haka al'umma
Sai kai takwas.
Duk gadojin ƙasa da ake gani,
Aikin ka ya isa.
babu inda aka yi gadar ƙasa aka yi gadar sama sai a ƙofar. Muna gode wa Allah da ya ba mu lafiya, ya ba mu iko da mu zo wannan guri.
Sai kai takwas, Balaraban gwamna. Sai kai takwas, Balaraban gwamna. Sai kai takwas, Balaraban gwamna.
Tarihi a baya. Daga Tal'udu muke. Mun yi bikin ƙaddamar da gada a Tal'udu. Kuma a can ma mun yi bikin ƙaddamar da tanan. Amma muka ce sai mun zo da kanmu mun sake ƙaddamar. Saboda waɗannan matasa da kuke wannan guri, kuke jiranmu mu zo wannan guri tun bayan sallar Juma'a, yau ga
Sai kai takwas, Abba, insha Allah.
Tarihi gadar ƙasa a wannan jiha tamu mu ne muka assasa shi.
Insha Allah sai kai Insha Allah sai kai takwas.
A da a baya
Aikin ka ne ka
sai dai a je ƙasashen waje ko a je Legas ko a Abuja, sannan ba Kano zai ce ya ga gadar sama ko gadar ƙasa. Wancan lokaci na tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wancan lokaci Abban Abba Gida Gida shi ne kwamishinan ayyuka da gidaje. Mu ne muka fito da tsari na yin gadar sama ta farko a jihar Kano. Na yin gadar ƙasa ta farko a jihar Kano. Daga 2013 zuwa 2015 kafin mu bar gwamnati, sai da muka yi gadojin sama guda huɗu a jihar Kano. Sai da muka yi gadojin ƙasa guda biyu. Wannan gada ta ƙofar Nasarawa, da gada ta Ibrahim Taiwo Road, da gada ta Murtala Muhammad, da gadar ƙasa
Ta gadon kaya, ta gadon kaya.
Da gadar ƙasa ta ƙofar Kabuga. Mu ne dai muka gina su domin al'ummar jihar Kano. Sai da ma'aikatar ayyuka, gidaje da sufuri a ƙarƙashina ta kammala waɗannan ayyuka aka buɗe gaba. A yau tarihi zai maimaita kansa. A wancan lokaci Abba Gida Gida kwamishina ne. A wannan lokaci cikin ikon Allah ga shi shi ne gwamnan jihar Kano. Ga shi shi ne a tsakiyar masoya al'ummar jihar Kano. Saboda haka na fi kowa farin ciki, na fi kowa jin daɗi yau zan ƙaddamar muku da wannan aiki. Na so a ce akwai ƙaton hoto da na nuna muku yadda gadar za ta zama. Amma duk da haka, wanda zai taho daga gidan Murtala ya ce zai wuce ya tafi BUK.
Aikin ka ne, ka san aikin.
Zai shimfiɗa ta ƙasa ba. Wanda ya taho daga gidan Murtala Yana so ya yi hanyar Sharaɗa ko yana so ya yi hanyar Gandu, to gadar sama ce shimfiɗaɗɗiya za ta wuce ta sama. Muna gode muku, muna ƙara gode muku. Kuma muna gaya muku wannan aiki da za mu yi, na yi jawabi a can na kuɗaɗe na haɗin gwiwa da za mu yi aiki da su. Za mu kashe muku kuɗi a waɗannan ayyuka guda biyu naira biliyan 10. Kuma ba mu fara ba sai mun tabbatar mun zaƙulo 'yan kwangila na gari waɗanda za su yi mana abin da muke so ba almundahana ba. Waɗanda za su gama aiki a lokacin da al'umma kuke so a gama. Waɗanda kuma za su yi aiki ingantacce mahadi katuwe insha Allah. Da sunan Allah mai jin ƙai mai rahama nake ƙaddamar da waɗannan ayyuka a ƙofar Ɗan Agundi na ta gada ta sama da gada ta ƙasa, kuma in Allah ya yarda za a kammala a lokaci ƙanƙani insha Allah. A nan ina so na roƙi al'umma da a yi haƙuri, shi aiki irin wannan sai an yi haƙuri, saboda yanda masu motoci da babura suka saba yanzu za mu toshe hanya, amma ba za mu toshe wannan hanyoyi ba sai mun tabbatar mun sama muku hanyoyi waɗanda za a dinga wucewa ba da cuta. Muna kira gare ku a ci gaba da addu'o'i, Allah ya ƙara wa al'ummar jihar Kano albarka. Waɗannan matasa
Ya karya makiyanka.
kuna zuciyoyinmu, mun damu da ku, da iliminku, da sana'o'inku.
Allah baka abokanan aiki na gari.
In Allah ya yarda muna nan muna yi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya.
Allah ya baka abokanan aiki na gari gwamna.
In Allah ya yarda sai mun tabbatar mun ɗauki nauyin ku.
Allah ya raba ka da hajiya lafiya.
A ci gaba da addu'a. Dukkan wanda ya zo wannan guri muna gode muku. Waɗanda suke gida suke gani a talabijin ko a na'urori daban-daban muna gode musu. Haka kuma muna gode wa jami'an tsaro saboda yadda na gansu ko'ina a baje suna ƙoƙarin su tabbatar da cewa an kare lafiya da wannan. Muna gode muku ku na sani, muna tabbatar muku ba komai. Duk abin da za mu kare mutuncinku, wallahi za mu yi shi a jihar Kano. Ba za a taɓa ku a zauna lafiya. Duk abin da ya kamata mu muku za mu muku. Da sunan Allah mai jin ƙai mai rahama nake assasa harsashi a wannan guri mai albarka tare da matasa masu albarka na za a fara gadar sama, za a fara gadar ƙasa a wannan guri. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Jawabin mai girma gwamnan jihar Kano kenan, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, a wannan unguwa ta Dan Agundi yayin bikin ƙaddamar da.